Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 53, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka kammala yaƙi tsakanin Abdin da Deba, kuma a halin da ake ciki Deba dai sun kai Abdin ƙasa. Sai dai kuma a wani yanayi wanda shi kansa Abdin bai yi tunani ba, ya farka ya gan shi a cikin garin Abd a cikin wani ɗaki mai duhu wanda har yanzu bai san a ina ba ne. Amma babban abin da ya fi jan hankalinsa shi ne mutanensa wanda yake ganin suna ƙarƙashinsa a halin yanzu. Ya ji suna tattaunawa a kan yanayin yadda za su miƙa shi hannun abokan gaba. Ɗakin ya yi shiru tsawon daƙiƙu, har yanzu bai farka ba. Zuwa yanzu na fara tunanin ko mutuwa zai yi. Gwanda mu nemi mafita da wuri, Taren ne ya yi magana. Dukkan wannan dauloli sun zo ne domin su yaƙi rabonsu. Na fahimci hakan, amma na kasa gane yadda aka yi suka san da labarin garin cikin ƙanƙanin lokaci haka. Kuma ko da sun sani, bai kamata a ce sun zo da wuri haka ba. Na fi tunanin abin yana da alaƙa da mutanen da suka kawo kwamanda hari. Ba kwa ganin ci gaba da zaman mu a nan tare da kwamanda hatsari ne? Mu miƙa musu shi kafin ya farka. Ta haka za mu iya samun taimakonsu. Muryar Salat ce, dagacin Wuran wanda Abdin ya naɗa matsayin shugaban hukumar ƙiyasta adadin mutanen da ke garin. Haba Salat, ka manta abin da kwamanda ya yi mana. Da ba don shi ba, da tuni kana lahira an shafe zancenka kamar yadda aka shafe garinka. Ni ba na goyon bayan miƙa kwamanda. Ko da mutuwa za mu yi kuwa, gwanda mu mutu tare. Da muka tsaya a wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Muryar ce mu ci. Mutumin nan wanda ba shi da izza, wanda kuma Abdin ya naɗa a matsayin sarkin noma na garin, domin dai ya wakilci sauran mutane wanda ba su da izza a majalisarsa. Ga dukkan alamu 'yan majalisar Abdin duk sun hallara a ɗakin, kuma suna tattaunawa ne akan yadda za su yi da shi. Abdin bai nuna alamun ya farka ba, yana ci gaba da kwanciya a yadda yake ba tare da ya motsa ba. Idan mun miƙa kwamanda, kana da tabbacin za su karɓe ka? Kuma ko da sun karɓe ka, a matsayin me kenan? In ji Taren. Muna buƙatar kwamanda, ni ma ba na goyon bayan a miƙa shi. Ranga ya ce, ni ma ba na goyon baya ko kaɗan. Walik ya ɗaga hannu ya ce, ni ina goyon baya. Me ka ce? Muryar Taren ce cike da mamaki. Bai yi tunanin Walik zai amince ba. A bisa doka, dole a matsayinsa na ɗalibi a ikon Sani, dole ne zai amince da duk abin da shugaba Sani ya ce. Na amince mu miƙa kwamanda, amma bisa sharaɗi. Malik ya gyaɗa kai. A halin yanzu garin Abd a cike yake da maƙiya, kuma babu abin da za mu iya yi a kai. Mu ɗauka kwamanda zai farka, to amma yaushe? Idan sanda ya farka, tuni sun gama mallake garin, farkawarsa ba ta da amfani. Shi ma kuma ba zai yi farin ciki ya ji mun bari hakan ta faru ba. Ina so mu yi amfani da shi mu janyo Biyakis ko kuma Shuren ɓangaren. Zakin ya shiru. Duk da Ranga da Taren ba sa son a miƙa Abdin, to amma sun fuskanci cewa ba su da ƙarfin yin wani abu a kan halin da garin yake ciki a yanzu. Amma kuma idan dai suka yi amfani da Abdin da sunansa cewa shi ne kaɗai ya san asalin garin da kuma yadda garin yake aiki, tabbas za su iya jan hankalin ɗaya daga cikin manyan daulolin da suka shigo garin. A wannan lokaci aka buɗe ƙofar ɗakin, haske ya shigo ciki. Abdin ya ɗaga ido ya kalli cikin ɗakin a karo na farko. Ɗaki ne ɗan ƙarami, kujerun da 'yan majalisar suke kai suna kusa da juna kuma su ma ƙanana ne.
Shi ma kuma ba shi da nisa da inda wannan mutane suke zaune. Yana kwance a kan gadon katako siriri. Babu wanda a cikinsu ya kula cewa ya farka, ballantana ma su juya su kalle shi. Abdin baya iya ganin mutumin da ya shigo sosai, amma dai ya kula cewa saurayi ne da farar riga da kuma hula irin sak shigan malaman da ke zuwa daga kudu. Yunus, yaya, ka gano wani abu? Jikin Abdin ya ƙame cak. Yunusu kuma? Sulat ne ya yi tambayar, shi kuma saurayin da ya shigo ya gyaɗa kai, wanda dai hakan yake nufin wannan saurayi shi ne Yunusu. Kamar yadda na yi tunani, Dadiyan su ne kaɗai suka shigo tare da mayaƙansu. A yanzu idan ka ɗauke Biyakis kenan. Ura da Shuren ba su da yawa. Na fi tunanin mutanensu da ke cikin Biyakis tuntuni su ne kawai suka shigo. Amma dai a halin yanzu kowa ma zai iya shigowa garin nan ba ma tare da wata ƙa'ida ba. Na cikin kansa ba a haɗe yake ba, balle ma su samar da tsaro da zai hana wasu shigowa. Ayyukan ɓarayi da ‘yan fashi ya yawaita a cikin gari inda gama garin mutane suke. Yunus ya zauna a kan kujera guda ɗaya da ta rage ya kuma ja numfashi. Me kuka yanke shawara ku? Sulat ya ce, da ni da Walik mun amince a miƙa kwamanda. Wanda mu yi amfani da shi wajen gyara halin da ake ciki maimakon mu bar mutane su ci gaba da mutuwa a banza. Amma kamar taron da Ranga da Cemu ba su amince da wannan shawara ba. Yanzu tun da ka zo za mu ƙara yin ƙuri'a. Duk wanda ya amince a miƙa kwamanda ya ɗaga hannu. Sulat da Walik suka ɗaga hannu. Bayan ɗan lokaci taron ya ɗaga hannu a hankali. Abin mamaki, Yunusu bai ɗaga hannu ba. 3-3 kenan. Yanzu yaya za mu yi? Idan muka ci gaba da jira har nan za a zo a tarar da mu. A lokacin dukkanmu babu wanda zai tsira. Abdin ya fuskanci kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a yanzu daga maganganun da ya ji. Ga dukkan alamu ya ɗau lokaci a sume. Mutanen da ke cikin ɗakin nan su ne suke kula da shi a tsawon wannan lokaci da bai san inda hankalinsa yake ba. Wataƙila sun yi tunanin zai farka da wuri. A yanzu kuma da suka ga babu alamun zai farka, sai suka fara canza shawara. Ranga da Cemu su ne kaɗai ba su juya masa baya ba, duk kuwa da matsin da suke fuskanta a yanzu. Abdin bai san waye wannan Yunusun ba, amma tabbas duk da bai ga fuskarsa ba sosai da sosai, yana kama da yanayin jikin ɗan uwansa da ya mutu. Sai dai yanayin izzar wannan mutum ba ta wuce matakin ƙasai ba. Kuma bayyana wannan mutum da irin wannan suna a wannan lokaci, Abdin fa yana ganin fa ba lafiya ba. Babu yadda za a yi wani mai suna Yunusu ya zo har inda yake sannan kuma a ce lafiya. Ya tura umarni a zuci a take mutum-mutumin dutse 100 suka zagaye ɗakin, 30 suka shigo cikin ɗakin ta ƙarƙashin ƙasa. Tunda wannan mutum-mutumi suna da fasaha haɗe jikinsu da ginin garin, shigowa cikin ɗakin ba ma tare da kowa ya kula ba, ba zai yi musu wahala ba ko kaɗan. A halin yanzu suna ƙarƙashin ƙasa sun nutse suna jiran umarni. A hankali Abdin zai saurari bayanin duk abin da ya faru. Amma a yanzu Ranga, Cemu, Yunus, kun san ba za mu bar ku ku ɓata mana shiri ba. Ko dai ku amince ko kuma. Muryar Sulat ce ta karaɗe cikin ɗakin, yana yi wa sauran da ba su amince da a miƙa kwamanda kashedi ba. Yana yi wa sauran wanda ba su amince da a miƙa kwamanda wajen abokin gaba kashedi. Ko kuma me? In ji Ranga. Ya fahimci abin da Sulat yake nufi.
Kuma ya san ba shi da izzar da zai fuskanci Tyran da Walik. Amma Silat ba matsala ba ne. Ko ma me zai faru, ba fa zai bari a miƙa kwamanda ba in dai yana numfashi. Ko kuma mu yi maganin ku. Kuna tunanin za mu bari ku ja mu ga halaka ne? In ji Silat. Ringa ya daki teburi ya miƙe tsaye. Daman tun can kana so ka miƙa kwamanda. Ka daina wani fakewa da wani abu, saboda bai yi maka muƙamin shugaban masu tsaron gari ba. Silat ya miƙe ya saki izzarsa. A take hayaniya ta ɓarke. Mutanen biyu suna neman fara sakin fasaha. Ɗakin ƙarami ne kuma akwai 'yan leƙen asiri da yawa yanzu a cikin garin wanda suke ta kewayawa. Idan hakan ta faru, ba jimawa za a gano inda suke. Ya isa haka. Taron ya saki izzarsa ya ture mutanen biyu baya. Idan mun miƙa shi, ta yaya za mu tabbatar da cewa ba za su cutar da shi ba? Mun yi yarjejeniya da shi, ya ɗauke mu aiki tsawon shekaru 10. Ba za mu saɓa alƙawarinmu da shi ba kawai saboda ya suma. Idan za mu miƙa shi, dole ne mu tabbatar ba za su cutar da shi ba. Ɗakin ya ƙara kaurewa da hayaniya. Kowa yana kawo abin da yake gani shi ne ya fi. Abdin ya gaji da sauraron abubuwan da ke faruwa, saboda haka ya yi ƙoƙarin tashi zaune. Sai dai a lokacin ya ji irin raɗaɗin baya ya ƙara shiga jikinsa. Tsarin ruhinsa ya fara ɗaukar zafi kamar ana zuba masa garwashi. Allon da ke cikin tsarin ruhin yana fitar da haske. Ka yi amfani da fasahar da ta haura matakin izzarka. Ka rasa shekara 111. Ɗaukacin izzarka ta faɗo zuwa shekaru 448, 485. In dai bai mutu kai tsaye ba, baƙin irid ɗin da ke jikinsa zai zuƙi izza ya warkar da ruhinsa. Baƙin irid ɗin ya zuƙi izza 111 wajen warkar da harin deba shidan da suka kashe shi. Duk da haka, Abdin bai gano yadda aka yi hannu da ƙafarsa da aka yanke suka dawo ba. Baƙin irid ɗin yana aiki a kan ruhi ne, ba ban da gangar jiki. Wani abu da ya ƙara jan hankalinsa shi ne daga gefe akwai wani allon a cikin tsarin ruhinsa. Kowane ma'aboci izza yana da allo guda ɗaya ne tak a cikin tsarin ruhinsa. Allon yana zama biyu ne idan ruhin mutum yana rabewa ko kuma ana zare fasaha daga cikin ruhin mutum. A lokaci na farko kuma na ƙarshe da allon Abdin ya rabe gida biyu shi ne sanda suka fafata da Yunusu ya kuma karɓi fasaharsa. Zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfi ko da wannan tunani ya zo masa. Shin wani abu ya faru kenan a lokacin da yake sume? Ya san Yunusu yana cikin garin, saboda haka yake ta kiyayewa. To amma kuma shi dai ya san bai mutu ba, tunda dai ga shi har yanzu kurkukun bata juya ba. Shin ko da suma ya yi kawai ɗan uwan nasa zai iya cutar da shi kenan? A jikin ƙaramin allon da ya bayyana sabo a cikin tsarin ruhinsa, an saka fasahar Nuhu 65.35, kurkukun lokaci 50.50. Abdin ya ji gaba ɗayan duniyarsa ta juya sama da ƙasa. A wancan zamani da suka fafata da Yunusu sanda suna yara, fasahar Nuhu, wadda ita ce fasahar da suke kiran garin Ab da ita, tana matakin 50.50. Hakan yake nuna da shi da Yunusu duk suna da iko kaso 50-50 daidai da daidai a kan wannan fasaha. Bayan Abdin ya yi nasara, fasahar ta koma matakin 80.20, wato dai ikonsa a kan fasahar ya ƙaru zuwa kaso 80 kenan.
Saɓanin na Yunusu wanda ya ragu zuwa kaso 20. Bayan ya bi ɗan uwan nasa kabari ya zuƙe ragowar fasahar da ke jikinsa, sai ta dawo 90.10. Akwai kaso 10 a jikin ɗan uwan nasa wanda Abdin ba zai taɓa iya zuƙewa daga jikin Yunusun ba, duk kuwa da cewa ya mutu. A yanzu kuma kwatsam fasahar ta dawo matakin 65.35. Hakan yana nufin a ɗan lokacin da ya suma, Yunus ya zuƙe kaso 25 na ikon fasahar daga jikinsa kenan. Hakan ya tabbatar masa da cewa Yunusu yana cikin garin Abd. Haka hasali ma akwai mutum mai suna Yunusu a cikin wannan ɗaki. Kuma ba ma wannan ba, fasahar kurkukun lokacin wadda take a matakin 90.10 ta dawo matakin 50.50. Wato dai Yunus yana da kaso 50 na iko akan fasahar kurkukun lokaci, shi ma kuma yana da kaso 50. A ɗan lokacin da Abdin ya suma, Yunus ya zuƙi kusan kaso 40 na fasaha. Ta ya aka yi hakan ta faru? Irin masifun da wannan canji zai janyo wani abu ne wanda yake firgita hatta Abdin. Amma dai abin da ya sani shi ne yana buƙatar ya kashe Yunusu da matuƙar tsananin gaggawa kafin lokaci ya riga ya ƙure masa. Munik da duniyar asali duk za su iya jira, amma Yunusu ba zai jira ba. Idan ya rasa fasahar Nuhu da kurkukun lokaci, ya rasa komai. A lokacin mutum-mutumi ya fito ta ƙarƙashin ƙasa a bayan Yunusu. Kafin ma wani a ɗakin ya motsa, wannan mutum-mutumi ya damƙi wuyan saurayin. Walik da Taren tuni sun samar da hare-hare a tafin hannunsu. Ranga kuma ya zaro wani ƙarfe fari daga jakar tsafinsa ya riƙe. Ƙarfen gadonsa ya yi daga wajen babansa, tsohon dagacin Sulat kenan. An ce wannan ƙarfe yana ɗauke da hari guda ɗaya a cikinsa wanda zai iya yi wa ma'aboci izza matakin sammai illa. Zai kuma iya kashe matakin jemai har lahira. Ranga a shirye yake amfani da wannan ƙarfe na gado wanda ya daɗe yana ajiyewa a yau wannan rana. Shi kuwa Sulat kawai murmushin mugunta ne ya zo kan fuskarsa. Tuni ya sanar da Biyakis labarin wannan gida da kuma yadda za su bi su kama su dukkaninsu. A yanzu kwamanda zai fuskanci kuskurensa na fifita Ranga a kansa. Suna cikin wannan hali suka ji motsi a bayansu. Kowa ya juya inda Abdin yake kwance. Abdin ya tashi zaune yana kallon su. Ya ɗan dunƙule hannu a hankali ya ɗaga sama. Har yanzu jikinsa ba ƙwari, amma zai iya gamawa da duk wanda yake cikin ɗakin ba ma tare da ya tashi zaune ba. Kafin ya yi magana, mutum-mutumi sama da 10 sun fito daga ƙasan cikin ƙarƙashin ɗakin sun kewaye wannan mutane. Aka matso da Yunusu gaban Abdin. Abdin ya ƙare masa kallo. Ko kaɗan fuskar saurayin ba ta kama da Yunusun da ya sani. Daga ina ka fito? Ban taɓa ganin ka ba. Saurayin tuni ya yi fitsari a wando saboda tsoro. Jikinsa kawai karkarwa yake yi. Ranga ya ɗaga ƙafa zai matso gaba, amma mutum-mutumin da ke bayansa ya tare shi. A wani daƙiƙu ɗakin ya yi shiru kafin dai Abdin ya gyaɗa kai. Mutum-mutumin ya ba Ranga hanya ya wuce. Ranga ya zube a gaban Abdin. Barka da dawowa, kwamanda. Abdin ya ji duka abin da ya faru, saboda haka ƙimar wannan mutumi ta riga ta ƙaru a cikin ransa. Ya gyaɗa masa kai alamun ya ci gaba. Kwamanda, wannan shi ne Yunus. Yana daga mutanen garina wanda na zo da su. Shi ne ya ɗauko ka daga inda ka fafata a ƙofar gari ya kuma kawo mana kai. Abdin ya haɗe gira. Ta yaya aka yi Yunusu ne ya fara ganinsa har ma ya ɗauko shi. Ko kaɗan bai yarda da wannan labari ba. Ba nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Ya biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bissalam.